Assalam, welcome to Kibla FM, suna na Fuad Umar. Muna ce muku ku gear up, mu have wani good discussion. Wani episode na shiri mai suna Me Ke Faruwa a Duniya. Za mu tafi Kano State, Nigeria. Yau za mu shiga cikin wannan movie industry na. Akwai magana wurin ƙwarai, akwai kuma dan mu kuma, wato Brother Ibrahim Audi, yana nan tare da mu. Muna ce mishi salamu alaikum, Brother Ibrahim, welcome to Kibla FM.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatu, Brother Fuad.
Thank you, murna muke da ka kasance tare da mu a wannan lokacin da za mu je mu yi tattaunawa. Ka yi shiri da kyau in jijjiga ka kan wannan episode, domin me ke faruwa a duniya shi ma ba zuwa ga yawan Kibla FM. Let's go, mu tafi. Brilliant, duk da kuke sauraron mu, suna na Fuad Umar, na ce muku welcome to Kibla FM. Gabanin mu proceed, website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu, akwai kuma nambobi mu da ake ɗauka a kira duk lokacin da muke shirin mutum. Kana da wani contribution, you welcome to call in, ka say what or two. Kannywood film industry nan, wurin na yayi zafi the last week or so, wurin yayi zafi. Sa'an nan kuma bawan Allah da ke tare da mu a wannan lokacin ga Brother Ibrahim Audi, wato shi kuma jarumi ne, jarumi ne, amma yana playing shi ne part time. Wani lokaci kaga yana shiga cikin film film, wani lokaci kuma ba shi ciki. Naziru Sarkin Waƙa, wannan mawakin nan, kwararren mawakin da yake duniya an san shi. In an ya zo wuri a yi maka waƙa ne cikin yaren Hausa dai, ka san gwani ne. Cikin wannan gwanintan shi nan har aka bashi wannan lakani Sarkin Waƙa, position ma ne aka bashi. Ina ce Malam Ibrahim Audi, ka san wannan bawan Allah nan, shi Naziru Sarkin Waƙa?
Eh, assalamu alaikum, Brother Fuad. Gaskiya ba wanda zan iya ce maka in dai yana kamar Najeriya, especially Arewa, bai san waye Naziru Sarkin Waƙa ba. Na san Naziru Sarkin Waƙa sosai, ina bibiyan al'amuransa da yake gudanarwa na waƙoƙi da kuma na abubuwan da yake yau da kullum.
Beautiful, sananne ne, kun ga ya ba da wannan testimony, ya san shi da kyau. A wakan shi da kaji, inda kana bibiyan wakan nan da definitely ka appreciate kamar yana da talent. Ya yi wani magana last week, maganan nan ya yi sanyi shi taso, in ya yi sanyi shi taso, amma ya kamata dai mu have a discussion. Cikin maganganun da yi da yake ba mu son abin ya yi wani magana ya ce cikin movie industry daga Kannywood nan, wato akwai wani behavior da ake yi in wato sisters da suke son su zamo actors, ko mu ce actresses nan, in suka zo suna neman movie roles, wai in suka zo wasunsu sai an yi lalata da su sannan a bata wani role kaɗan ta bayyana cikin wannan movie nan kafin ta fito kaɗan. Wani ma wani wai mintina ne, in ji wasu, minti 1 biyu za a gwada ki, amma wannan minti 1 biyun nan kin biya ma producer nan bashi, kin biya bashi. Kuma wo bashin nan ba da kuɗi ake biya ba, wo ba da kuɗi ba ne, bi ma'ana kin bari ya jijjike ki sa na yi baki wannan role nan. To shi ya ce wa wasu aka ake yi ma wasu sannan a saka su cikin movie. Bayan yi wannan magana, gaskiya ya samu pushback, an samu mutane da dama waɗanda yake sun fito sun zo sun strike at him, sun yi mishi magana masu zafi. Wasu suka ce wai yana so ya bata musu suna cikin wannan industry na, ba su tolerate wannan behavior nan. To daga badi Naziru Sarkin Waƙa shi kuma ya zo ya apologize, amma wannan mutanen da suka saura suna debate, shin wannan abin Naziru Sarkin Waƙa an masa mishi ne ya janye abin da yake ya fada kuma gaskiya ne, ko dai a tuntube shi da kanshi ya zo yi ya faɗi maganan da bai da hujja, da wasu suka ce wai ko hujja ɗaya, one single evidence, wai bai da shi, amma ya zo yi magana. Shi kuma Naziru Sarkin Wakan, ina ce yana kusa, wasu ma suka ce wai da yana part of our Kannywood nan, Yanzu in ba shi tare da su, wai yana kusa da su, yana da abokanai da yake there in there ko wani business partnership. Shi yasa ya san something, ba wani alien da yake ya fito wani wuri ne da yake bai san komai game da industry na ba. Wasu suka ce wai he knows exactly what he's talking about. Me ka fahimce cikin maganar Naziru Sarkin Waka, brother wato Ibrahim Audi on Cable FM? Sannan mu ci gaba. Go ahead.
To, Broda Fuad, wannan al'amari na Naziru Sarkin Waka ya ɗan tada kura a wato masana'antar fim a ɗan kwanakin nan. Wato gaskiya idan ka dubi maganan da Naziru Sarkin Waka ya yi, ya yi magana ne a nutse kuma ya yi magana ne with fact da evidence. Domin wannan abubuwan ba wai Naziru Sarkin Waka ba ne ya fara faɗan wannan al'amari na gani da kuma idan za su shiga wannan harka na fim sai su wato wani abu mara kyau da to producer ko director fim.
Na'am.
To kaga kamar Naziru Sarkin Waka wanda yanzu har da Allah wanda ma ya ce wani Naziru baya tare da yan ko baya kuma, to zan iya ce mai san waye Naziru Sarkin Waka ba.
Ina so ina roƙon ka gyara sayuwanka dan wa, sannan kai magana, muryanka kuma ya kuma sake networking nan. Muna son ka saya kamar yadda ka soma magana, ya so ka ci gaba da pointin ka. Ka ce ina son ka koma baya kaɗan sannan ka ci gaba. Now go ahead.
Yawa, Brother Fuad, na ce kamar shi yanzu duk wanda ya ce Naziru Sarkin Waka baya tare da wato su 'yan fim ko bai san harkan fim ba, to zan iya ce maka bai san wane ne Naziru Sarkin Waka ba. Domin idan ka duba gidansu kan yana da yayu wayanda suke harkan fim ɗin nan kuma manya-manya ne, sanannun mutane ne. Duk wanda ya san Naziru ya san wayannan, yana tare da su. Kuma shi kan shi an san role da yake playing a Kannywood. To har ga Allah maganan da ya yi akwai gaskiya a ciki, domin bayan ya yi wannan magana ai akwai wato produsoci da suka fito suka yi magana, akwai su kansu mata ma sun fito sun yi magana kuma sun gaskata shi akan wannan magana da ya yi. To ka gani maganan da ya zama akwai hujja, tunda mutane da yawa sun goyi bayan wannan magana da yi, kuma akwai hujjojin da ya nuna wa'annan. Ya ba da misali a cikin mata da suke shigowa industry suke fim, da ka ga yarinya ne ta shigo fim kwata-kwata bata wuce shekara 2 zuwa 3 ba da shigowa fim ɗin nan. Amma za ka ga yanayin harkokin da take yi ya fi kuɗin da ake biyanta a wannan harka na fim ɗin. To kaga evidence ne na farko. Da aka duba akwai kuma manya-manyan mutane maza da kuma kamar tsofaffi waɗanda ba yara ba, su ma sukan yi wannan harkan fim ɗin. To idan ka haɗa su tsakanin waɗannan yara matasa 'yan mata da su wayancan tsofin, da ka ga yanayin walwalansu a cikin harkan fim ɗin da bambanci. Kaga wani alama ne na mene? Na evidence, na wanda yana da hujja akan wannan abun. Ahem. Su kuma wayanda suka fito suke nuna cewa wai wannan abun, kaga san shi wato mutum idan yana abu mara kyau ba dai so a fito a faɗi me yake yi ba, in dai mara kyau ne. To suna so Naziru ya yi shiru da bakinsa, kar ya dinga faɗin wannan abun, it means abin ya ci gaba da tafiya haka, wanda kuma abu ne ba mai kyawu ba. Wannan harka na fim ɗin, kamar yadda ka faɗa, da na fara wannan fim ɗin nema da kake gani na. To amma sabida wasu dalilai nawa da kuma yasa na jingina harkan fim, domin akwai fina-finan da already ina ciki wanda an haska na a ciki.
Gaskiya ne.
To har ga Allah wannan magana na Naziru dai a taƙaice maganan sannan ba wai ya yi tuntuɓen harshe ba ne, magana ne akwai ƙanshin gaskiya a ciki, sai dai idan za su gyara sai a gyara, domin kowane lokaci shi gyara ake so ko.
Na'am. Na'am, a gyara, a reposition, wai kowane lokaci gyara ke so. Na'am, go ahead, Brother Ibrahim.
Yawa, gyara ake so. Ko shi wannan Naziru da ya magana a game da wannan wato matsaloli da ake samu, ya ƙarshe ya ce ya kamata a gyara, a gyara, tunda wannan harka na fim ɗin kowane lokaci idan aka fito akan ce akan ilmantar ne, akan faɗakar, kuma akan nishaɗantar. To ya kamata duk abin da ake ilmantarwa sai ya zamto akwai gyara, wanda da aka ilmantar da shi ɗin nan ya koyi abu mai kyau daga wurinka.
Awesome, kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Website na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Log on kan wannan site, akwai resources mu, akwai kuma nambobi mu da ake daukawa a kira. A wato mutum kana sauraron ma wannan lokacin, kana da wani contribution, za ka ga kira namban Qibla FM, an baka dama kai magana. Brother Ibrahim, ka yi wani magana da su, maganan nan ban yi ra'ayi da kai ba. Zan baka dalili abin da yasa. Ka yi kwatanci, ka ce in aka duba waɗanda suka daɗe kamar wasu tsofaffin da yake suna cikin harkan fina-finan nan, in aka compare rayuwansu da na younger, wato women nan, younger women, kace aka duba rayuwansu an gan yaran nan da suke cikin fina-finan suna nuna kamar suna da kuɗi, suna samun kuɗi da sauri, wato aikinsu nan da kuɗin da suke kashewan ba hadawa. Alama ne ka ce kamar ana wannan abin da su, lalata da su. Ta wannan gaskiya, wannan hujjan kanga bai sayawa kan Qibla FM, bai sayawa. Ga dalili na. Kaga wa'annan seniors nan, veterans da suka daɗe cikin shanin fina-finan nan, cikinsu guda-guda nawa ne kake gan suna tallan branding su kan social media? Cikinsu guda nawa ne? Cikinsu guda nawa ne ke da Instagram da suke update, suke da wato Facebook, suke zuwa kan social media suna build their own brand? Guda nawa ne? Nan ka lura, waɗanda suke put in the effort, suke build branding su, suke build sunansu, ka sani fa a wannan branding na yana kawo musu kuɗi kuma outside wannan Kannywood nan suna samun kuɗi, suna samun opportunities, suna da businesses da yake yana kawo musu. Wani na nan kan Instagram da take tana build branding ta, shi ta samu wani business contact da wani cikin ƙasar mu United States, wani business proposal ya kawo mata, suna business ta gefe, ta samu wannan kuɗin nan, tana cin duniyanta. Amma shai wasu da yake suna gan kamar actress ne, shi yasa that means rayuwanta yayi kama da na kowane actor or actresses. Meanwhile wa'ancan wancan ba su build brand, su kuma suna build brand su, suna da wasu businesses outside, maybe ni da kai ba mu sani ba. To nan wasu ke gan kamar matsala ne a conclude kamar tun da kana cikin fina-finan kana aiki, ya kamata in wani na nan talaka ko bai da kuɗi, kai kuma a ganka da talauci, a gan alama kai kuma kana jin ciki, sannan a ce daidai kuke domin aiki da kuke yi. Nan ni na disagree. Maganan ka na ban sani ba ko zaka janye ne ko zaka ƙarfafa, amma ka sani da hujja fa Qibla FM, baka ba zaka ji makanka ciwo ne. Go ahead, Brother Ibrahim Audi.
To, Brother Fuad, na ji magananka da kai game da wayannan su tsofaffi wanda na yi magana ne comparing na haɗa su. To, abin da nake so ka gane a cikin wannan shine ba wai na ja da magananka cewa wayannan su yara ba sa da social media da suke update da sauransu ba, suna yi. A cikin wayannan tsofaffin akwai wayanda suke da wayannan the same platform na YouTube channels, Instagrams da sauran wayannan channels ɗin gaba ɗaya suna da shi. Abin da nake so ka fahimta.
Ina so wannan mu base shi kan hujjoji fa. Ka ce akwai wasu tsofi, ba ni misali wata wato senior cikin wannan industry na wa'anda yake ta advancing age wanda take build branding ta kan social media platform, mu da ke shi Instagram, ba da ɗaya wanda kuma kan wannan Instagram na tana ƙoƙari kuma ta yi business, ta sayar da wani abu wurin nan, something like that. Ba da example on Qibla FM. In ba ka ba shi ka janye wannan. Na'am.
No, Brother Fuad, ina zuwa kan wannan. Saurare ni point na zan zo
Gyara sayuwa, gyara sayuwanka in jijjiga ka da kyau. Na'am.
Yawa, na ce ka saurare ni, ina zuwa, barin jijjigo ba, za mu jijjiga juna ne.
A gyara sayuwanka. Kun ji dan wannan, wai za mu jijjiga juna. Da na ce ya gyara sayuwan jijjiga shi, sai ya ce wai za mu wai mu jijjiga juna. Abin she ya ban dariya kuma, domin mai ni na ce ka hujjoji yanzu na ya kasa fau. Kuma wannan magana, hujjojin da nake cewa ya kawo, ba ina so in nuna cewa kaman Kannywood nan duka clean ba ne ko 100% ba ne. Wannan wani abu ne differently, wani abu ne da yake totally different. An ya debate wannan definitely, kuma an samu wasu rubabbu kwai. Amma nan maganan nan da muke yin nan, comparison da yake son ya yi da wato misali, ka doki wani example, wani young actress cikin Kannywood, tana cikin maybe late 20s, somewhere in the 30s or late 30s or somewhere in early 40s. Sai ka yi misali da ita da wanda kuma ke shekara 60 sama. Sai ka ce tun da suna bin dukansu suna aikin fina-finan movies cikin Kannywood nan, rayuwansu da ikonsu da karfinsu ya kamata ya yi ɗaya. In ka gan ɗayan tana nuna kamar ta samu kuɗi, tana jan babban mota, tana riƙe da babban waya, shikenan she ka ce wai suna lalata kenan, suna wani abin da bai kamata ba kenan. Wannan perception na is wrong, ba daidai ba ne. Kamar da nake ma dan wannan ya kawo evidence ko ya janye wannan nan, domin wasu sisters nan suna kan wannan Instagram nan, suna kuma business. Za ka gansu suna sada lips, wato abin da ake sa kan lips, suna da wato wasu makeups, suna da wasu, they trying, they suna da wannan businesses nan. To yanzu ya gwada muna wa'annan seniors na veterans na cikinsu wa'anda suke yin wannan abin nan. In ya kasa ya nuna wannan, that means baka ka compare kowane actress daga Kannywood ka expect kamar su yi the same. In wanga tana nuna alama tana da kuɗi, that means tana yin something negative. Wannan perception nan bai hold shi da dan wanga ka hujja. Go ahead, brother Ibrahim Audi.
Eh, to bro, na saurari bayanin ka ba ɗaya.
Amma ina so har wa yau dai muryanka ya shigo she wani a little bit wanga. Ina so ka maintain position da ka soma magana da shi, ya taimaka ƙwarai masu sauraro kuma su ci amfani tattaunawa. Go ahead.
To, ban sani ba ko yanzu ana ji na clear?
Ana jin ka, amma ka maintain here kuɗi. Go ahead.
To, Brother Fuad, kamar yadda ka ji na fara magana na game da wa'annan mutane ɗin, ba zan iya a cikin yara-yara ba zan kama sunan in ce wance da wance kaza ba, sabila da idan na kama sunan su na yara da su yi expecting cewa ko suna wannan mummunan halayyan ne. Amma a cikin manya-manyan mata ɗin.
Danwa, danwa, kagan kana son ka fita cikin magana.
Ina zuwa, ban gama ba, ka saurare ni, ina zuwa.
Ina sauraron ka, zaka gudu ne, na kamo ka.
A cikin mata manya-manya wanda na son sun fi shekara 30 suna harkan fim, kamar Saratu Gidado, tana da pages na social network wanda na san tana posting ɗin abubuwa da yawa, kuma har gobe Saratu Gidado tana yin shirin fim sosai sosai. Duk wani wanda yake harkan
Na yadda kuma very good actress ne, very good actress. Amma gaya muna kan irin wa'annan pages na me take sayarwa, cinikin me kuma take yi bayan filmin? Shine tambayar da na maka.
A'a. To, yanzu abin da nake so Broda Fuad ka fahimta a nan wurin shine ba mun zo nan mu yi maganan cewa me suke sayarwa ba ne a wannan platform nasu, no. Wato, yanayin fitowansu a movie shine za mu yi concentration a kai. Idan a game da abin da suke sayarwa ne, kaga mun canja topic din maganar da muke.
Ba canja ba, kaga nan Kibla FM ne, kai ne ka zo. Jama'a waɗanda kuke sauraron mu. Shi wannan dan wanga, wannan tsohon jarumi ne, shi kuma tsohon ya san system nan da kyau. Shi yake so ya nuna cikin hujjoji da ya kafa maganan shi da shi, ya ce za ka gan budurwa, young woman, Tana cikin Kannywood, tana aikin film. A aikin nan, biyan da ake yi mata nan da rayuwar da take yin nan bai match. Bi ma'ana, in ji shi wai yana gwada kamar tana yin, tana wani ababen da yake bai kamata ba kenan take samun kuɗi. Shi ya ce in ba domin haka ba, ya kamata rayuwanta ya yi kama da na tsofaffin da su ma suke cikin wannan industry nan. In ba haka ba, hujjan da ya sa kai yake wannan magana kenan. Nan na ce mishi ya zo Kibla FM gaya, domin na ce ba ka iya ka hada actresses nan duka in one plate, domin wasunsu suna kan social media nan suna ciniki, suna sayar da kayayyaki. Wa'annan tsofaffin da kake faɗi wannan, gaya muna me su kuma suke sayarwa. Shi yasa in kana son ka auna wanga, suna film ne tare. Bayan sun kare, budurwan ta zo kan social media tana sada lipstick ko wani makeups or whatever. Wancan kuma tsohon kuma bayan ta kare movie sai ta tafi gida. Ya za ka expect to make the same amount of money? Ka ce yin rayuwarsu in guda ta showcase more wealth, ka suspect kamar she's doing something wrong. Brother, ka defend yourself ko ka withdraw wannan maganan nan. Ba changing of topic ba ne. Kai ka yi hujja da wannan maganan nan, nake ga maka kaman in dai baka da evidence to support it, ka lose wannan point ne. Sai mu move on. Kibla FM ake maganan nan. Go ahead.
To, Brother Fuad, da fatan da ka saurare ni ka ji ni da kyau.
Ina jin ka.
Yanzu kamar yadda ka ce mun kawo misali, zan iya kai ma throwing tambaya ka maka a cikin 'yan matan
Do it. Do it.
A cikin 'yan matan industry yanzu, ina so ka mentioning mun waɗanda suke tallan abubuwa a social media nasu wanda yake ba su kuɗi fiye da fim. Ina so ka lissafa mun kamar mutum uku.
Okay, good, good. Ya ce wai in bashi wani example. Kun gan Fuad Umar, in kana mishi tambaya, ka ta yin tambayan da zaka girgiza shi, amma irin wa'anga tambaya lightweight na ga gama da su da sauƙi. Kibla FM ne fa. Dan wa shakaran jiyan ga example. Ya suna wannan actress, Rahama Sadau ko? I believe sunanta kenan. Tana da wato abin matan da suke ado da shi, makeup da take sayarwa. Amma kagan kuma actress na the same time. Amma tana sayar da makeup.
Good.
Ka gani, wannan example kenan. Shi yasa yanzu in tana yi wannan aikin nan, za ka zo ka compare da ita da wani actress da yake ita bayan an kare shooting shi ta te gida. Sun shoot shi ta te gida. Amma wangan sun shoot shi ta je kuma tana organize wani kayan makeup za ta sayar ma 'yan wayanta mata. Ya za ka compare su? That's an example right in your face. Na gama da kai.
To guda ɗaya, guda uku na ce ma, ka bani guda ɗaya.
Kai, akwai wata bauyan Allah kuma, wato ita kuma actress ne. Na gan an turo muna wani video ta da na gani da ya inspire na, na ce, "Way to go, sister." Tana Nigeria, sunanta ina ce boy, sunan ne ya kwanta mini. Ita kuma ta zo.
To, ya isa, ya isa haka, Brother Fuad.
A'a, ina Bai isa ba, zan ji jika.
Ya isa, ya isa, ya isa. Ina da tambaya, ban gama tambaya na ba, ban gama ba, ban gama tambayan ba.
Ya haƙuri, ka barin sauƙi. Eh, ce ka min dan jijjika ka ne. Ina gama da kai kama kai magana. Ita wancan actress kuma tana zuwa ta shoot movies, amma ta zo ta buɗe shago tana sayar da kifi, kifi, manya-manyan kifi. Wani lokaci kuma ta kawo takalmuna kuma tana nunawa kaman duk wanda ke buƙatar takalmi tana sayar da shi on the side, tana wannan hustling nan. To ya za ka ce wanga tana self-employed on the side, tana shoot movie, sai ka expect rayuwar su duka yi the same? In ka gan rayuwar wani ya fi na wani, sai ka ce bi na tana biye-biye, tana wasu a come on, my brother. Na gama da kai wurin nan. Kuna sauraron mun Kibla FM.
To, Brother Fuad, ina ganin dai kwanan nan ka ga dalilin da me yasa Naziru ya yi magana ko?
A'a, ai ba mu kauri Malam Naziru ba. Maganan shi nan.
Ina zuwa, eh, ina zuwa, ina zuwa. Dalili shine wata mata ne aka yi hira da ita wanda ba he na kama sunanta ba, ka sani, a BBC.
Na sani sarai.
Ta faɗi kuɗin da ake biyanta. Shin yanzu kana ganin wannan kuɗin da ta faɗa 2,000, 3,000, da a iya ɗaukan wannan kuɗin a bawa Rahama Sadau ta karɓa a fim? Ina sauraron ka.
Na ta maganan kanga, tambayan ka.
Na ce maka dalilin da Naziru ya sa ya yi magana, ai an yi hira da wata mata ce wanda BBC suka tambaye ta nawa ake biyanta. Ta ce ba a taɓa ba ta kuɗi sama da 5,000 ba.
Shine na ce maka yanzu kana ganin Rahama Sadau da kai misali da ita, da a yi shooting ɗinta a fim a bata 2,000 ko 5,000 ta karɓa?
A'a, ai wannan na isa ya zama wani case of discrimination ne. Amma wannan kuma bai buɗe anya ka je ka ba da irin wannan misalin da kai da zun ka ce wai in mace tana acting film.
A'a, tambaya na baka bani ansa na ba, kar ka kauce.
Shi na ce maka ya zama wani case of discrimination inda yake ba adalci cikin kuɗin da ake biyan wasu. An ya raise wannan debate.
Yawa,
Eh, definitely. Na'am.
To ka gani, tunda ba za a ɗauki 2,000 ana ba mu wannan tsohuwa ɗin, ita idan maybe yarinya ta zo ta yi, za a ɗauki 50,000 ko 100,000 a bata. Yaya mu'amalan su dai ya zama ɗaya? Ai ka san akwai wani abu a ciki ko? Ita domin ita misali Rahama Sadau idan an ɗauki 2,000 an bata 5,000 ba za ta dawo gobe ba. Amma ita tsohuwa an san dole da ta dawo, in an bata 2,000 ko 3,000 ta, da ta dawo ta yi wannan aiki din, kuma babu wani abin da za a nema a wurinta a samu. Amma Rahama Sadau yarinya, kaga dole ne a bata abin da ta buƙata.
Na gane pointin ka. Na understand pointin ka. Ka make good point.
To.
Kamar maybe ba biyan tsohuwan na ana take advantage ta, ba ta kuɗin da ya kamata, amma younger wato actresses nan ana biyan su yadda ya kamata. Ta wannan magana ne daban ne da abin misalin da kai farkon nan. Shi yasa na farkon nan ka janye wannan, na gama da kai. Baka da hujja. Wannan
Ina, na baka hujja, na baka hujja. Yanzu ma ga hujja na biyu ya fito kuma ka gani. Walwala dole ne idan har kana ba wa mutum abu, akwai abin da kake buƙata a wurin shi, wanda kuma za ka ba shi abin da anyhow ba abin da kake buƙata a wurin shi. Wannan shine maganar Naziru.
To da na tambaye ka, ka zo ka gwada muna tsofin nan cikin su nawa kuma ne ke sayarwa kan social media su Instagram, baka bani suna ɗaya ba. Kai ka mini tambaya na baka.
Na ce a'a, ka ce mun suwa suke hidima na social media. Na ce maka abin da wannan yau ba hidiman sayayya muke ba. Idan hidiman maganan cewa actors da suke saya da sayarwa ne a tsofaffi da 'yan mata, wannan za mu ware rana ne guda kuma in lissafo maka wanda sai ka ga
Ba wannan ba ne, za ka na neman rami da za ka bicin ka gudu ne, ba ka yi tuntube wurin nan. Wannan misalin kan nan ne kawai, ba wai wani rana. To aini na shiri ne muke magana, kana ba ka sa wani rana ka zo ka yi da hujja ne aka yi magana fawo, da hujja ne kake magana.
Wannan magana na tana kan hanya kuma magana na gaskiya ne. Ina cikin system ɗin nan, na san me ke faruwa.
Wannan magana da ka faɗi nan, mu muna kan hanyar jirgi ne, sai ka zo ka doko bicycle ka je kan za ka ride, ka ta tuntube, ka ta faɗi, kana jima kanka ciwo. Ba kai shirin magana nan ba, baka da hujja, amma ka faɗi. Abin da nake son ka gane shine kaga akwai discrimination daban ne, inda ya kamata maybe sun yi su pass wani measures a protect wato wannan senior citizens da yake suna cikin movie industry. Wannan daban ne, an ya pass wannan measure. Ka gani, akwai wani isolated incidents, instances kuma da yake maybe mutum ɗaya biyu sun samu wani a bad experience, amma generalization nan ya je. Kagan Naziru Sarkin Waka ya yi magana, maganan da ya yi nan ba rasa wanda ya samu wannan experience na ciki, ba rasawa. Ka gani ku, ba rasawa. Yau wani abu ne da yake ai ba waɗanda suka samu wannan experience da wuya ka ga sun zo suna fada, "Eh, ai ni ma ai mini." Kaga yayi difficult, bai yayi difficult, ka gani, amma ba rasawa. Amma shi kuma inda aka overblow abin nan shine shi da kanshin da yake maganan nan bai ce kowa ba ne. Ka gane ko? Bai generalize abin ba, bai yi haka nan, bai ce kowa cikin industry ke yin wannan abin ba. Amma ina mini shi kuma, I don't know yadda wasu suka understand maganan shi, an push back at him sosai, ya sha raddi. Actresses nan daban-daban sun fito su mishi magana, wato mazan na actors sun fito, wasu kuma ba su yi magana ba. Ka tambaye kanka me yasa wasu ba su yi magana ba. Kila sun na sun fahimce shi, ka gane ko? Wasu kuma ba su fahimce shi ba, domin akwai wani ka duba wasu kamar su Adam A Zango, ka gan ban ji wani ya zo attacking shi ba. Ka gani, in ka duba wasu akwai big names, ka duba, they're there.
Ba su take maybe sun view abin nan differently, sun san kamar maybe akwai wani matsala, amma ko ba su agree da shi ba in whole, sun handle shi differently. Shi yasa yana gwada maka kowa da experience shi. Amma su wa suka fi yawa fito su mishi raddi? Mata, mata, domin su ne suka fi shan zagi da walakanci, maganganu masu zafi, domin suna cikin wato wannan industry nan. To wasu matan kuma suna ƙoƙari ne su convince iyayensu su yi musu magana domin su ba su wannan blessings na su je su yi wannan sana'a. Suna ƙoƙari kuma su riƙa kansu su yi aikin da kyau. Shi yasa irin wani magana hakan ya fito yakan firgitar da iyayensu, sai su zata ko su kuma 'ya'yansu da suke wurin nan abin da suke ciki kenan. To kaga abin da yasa wasu matan suka yi zafi kenan, ransu yi bata, suna gan kaman kai tunda an so an saba yi musu wannan magana, yanzu kuma an taso da wannan. To wa'annan matan suna da gaskiya, amma ya kamata su cut ma Naziru Sarkin Waka kuma wani excuse, domin bai generalize, bai ce duka ba, bai ce duka ba. To inda ya ce duka ni ka da akwai wani basis, amma kuma za a samu wasu kuma na nan suna da wani beef da shi tunda sai sa da abin ya buɗe shi aka shigo aka sassake mishi. Kaga mutanen mu dai yanda ake wani lokaci, kada wani kuna da wani matsala yana jira ne ran da aka ce kai wani tuntube shi ya biyo ka, ah, ai Fuadin nan kaza ne, ai kaza ne, amma ba shi ba ne. Amma wasu sisters da matan nan da kaga yadda suke magana da yadda suke aje magana su, ka san kama abin ya dame su, sun feel offended. Maybe su samu wani system da yake su channel some of wannan maganganun na shi. Dai Naziru Sarkin Waka ba cikin Kannywood yake ba, amma yana da kuma alaka da Kannywood, domin wasu wakokin shi kana jin shi cikin fina-finan da shi yasa in an ce Kannywood nan ba she kana cikin jarumi ko jaruma ba fa. In wakan ka ana amfani da shi kana samu ko da 1 cent, kana part of the industry in an indirect way, kana cin amfani, su ma suna cin amfanin ka. Don wani movie na nan da wakan shi na movie kuma zai samu tashi ya yi kyau. Wani movie kuma na nan da wannan movie kuma wakan shi na kuma zai penetrate ya samu karbuwa. Shi yasa akwai benefit both ways. Amma in ya zo wurin sha'anin sisters nan, gaskiya Brother Ibrahim Audi, kamar yadda ka zo na jijjiga kan ga ka zo da wani misali farkon da yake kada kanka ka yi da ka sani kan wannan episode na muke faruwa duniya, har ka ce wai a saka wani rana duniya an shaida. Na'am.
Broda Fuad, to na ji bayaninka, gaskiya ne game da maganan da mata sun fi yawan magana, mata sun fi yawa magana a game da maganan Naziru. Dalili kuwa shine kamar yadda ka faɗa, ka san su ne aka yi point finger a kansu, su aka nuna, wato directly su ne matsalan ta shafa. Ba sai na kama suna ba, Naziru ya yi kyautan kuɗi a game da maganan da yin nan, ya yi kyauta ma wannan ita baban da kuma wata yarinya guda ɗaya wanda kai kanka na san ka san labarin. Idan ka ji storin da yarinyar ta yi before a mata kyautan kuɗin da kuma maganan da ta zo ta yi daga baya, to za ka daɗa ba wa kanka amsan cewa maganan da Naziru Sarkin Waƙa ya yi akwai ƙanshin gaskiya a ciki. Domin maganan da ta yi daga farko bai kamata a ce miliyan 1 ya zo ya sa ta canja wancan maganan ba, in dai gaskiya ne.
Na'am.
To, miliyan 1 kawai aka bata, duk maganan da ta yi da zagin san da sauransu duka ta zo ta wanke su, ta janye su, ta karɓi miliyan ta ɗaya. To yanzu Broda Fuad, yanzu me zai fassara maka kai yanzu a ranka? Kai ne, ni ne na yi magana na zazzage ka, sai ka mun kyautan ₦100, sai na fito na sake zuwa na yabe ka. To maganan da ka faɗa na zagi a kai nan shin gaskiya ne ko ƙarya ne?
Gaskiya ka ce me shi ta kaga ya depend, ya depend. Maybe ta yi nadama, ta gan kuskure, sai ta kira shi ta janye, shi kuma ya ji daɗin wannan abin ya mata alkhairi. It could be the case.
A tun kafin ta janye maganan ta ya bata kuɗi, da ta ga kuɗi ne ta janye maganan ta. Kar ka lauye, muna hanyar jirgi, kar ka
A'a, a'a, a yanzu da ni da kai duka muna ba da ra'ayi ne, ba mu san firan da suka yi a bayan ƙofa ba. Ka gane ko? Shi yasa.
Eh, amma abin da ya fito fili ai da shi za mu yi aiki. Mu ba mu san ai abin da yake bayan ƙofa ba. Abin da muke magana da shi na zahiri, da shi za mu yi amfani.
A to kaga in dai haka ne, sai ka karɓi na yanda na gan lamarin, ka kuma ka riƙa naka, tun da ni da kai duka ba mu da tabbas 100% abin da ya faru bayan kofan nan. Sai mu riƙa
Eh, amma abin da ya faru tabbas shine ta fito a fili ta zazzage shi, na gani. Kuma abu na biyu, ta fito ta yabe shi, ta karɓi kuɗi.
Very interesting. Wannan ita da ta aza kayanta ta explain wannan wani abu ya
Eh, kai ma kuma da ka amsa wannan, kai ma za ka iya amsawa, kai ma da ka iya amsawa.
Ni kuɗin wa na karɓi zai zama dole amsa.
A'a, a'a, da ka amsa kai, domin kai kana kai ka gani ai da ka iya bayani a game da wannan abun.
Sai na tambayan ka, wannan kuɗin nawa aka bani?
A'a, to ai ba wai na ce nawa aka baka ba ne, ina maganan cewa a game da kalamunta da ta yi, wannan abu ne ba mai kyau ba. Kowa ya san abin da ta yi ba abu ne mai kyau ba, sai ka fito ka gaya wa duniya abu ne ba mai kyau ba.
A'a, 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 ai mutum ya yi magana ma, in ya yi nadama ya janye maganan nan, abu mai kyau ne shi da wannan maganan kawai. Shi yasa in kai batun kuɗin nan ne ya sa kake gan kaman kila kuɗin ya sa ta zo ta janye, kai ke gan shi haka nan. Amma ni I don't think, ni kamar example, wani ya yi maka wani laifi, ya yi nadama ya baka haƙuri, kila mai shi na da wani need, shi ka mishi alkhairi, maybe timing nan ne ya zo ya shiga juna, amma bai nuna kaman definitely maybe akwai wani abu funny ta bayan nan ba. Kana so dai in ce kaman kuɗin nan ne ya sayi ta ya sa ta ja bayan? Ni kuma ban da wannan tabbas.
To Brother Fuad, kuɗi kan yau ya fara sayan mutane? Kuɗi tun da aka kafa duniya yake sayan mutane, kuma a naɗe duniya kuɗi zai yana tasiri wajen sayan mutane.
Eh, kuɗi na iya yi haka nan, yana iya yi haka nan, amma ban da tabbas kan na tanga kaman saboda kuɗin ta yi wannan. Kai kana da tabbas, kai tunanin ka yi baka haka nan, ni ban ba ni da shi.
Abin da na gani a zahiri shi ya tabbatar mun, domin an ce mu yi amfani da zahiri, ko ina ta je kalamanta da ta yi shi ya daɗa tabbatar min da kuɗi ne ya canja mata ra'ayi.
Eh, amma Abin da ka gan a zahiri bai zamo 100%.
shi ne kawai.
Ka san wannan ko?
Eh, na sani, na sani.
Bai zama ba 100 sai sa nake ga maka man ba kan da za a yi ni in ce 100% saboda wannan kuɗin nan ne. A zai yi wa haka kuma ne, it's possible, amma ban da tabbacin faɗi haka nan. Shi yasa nake ga ni ke mata kyakkyawan zato kamar kila ta yi nadama ne kawai ta janye, shi kuma ya gan sha'awan wannan abin ya yi mata alkhairi. Nothing wrong with it.
A'a, ni fa Brother Fuad na yadda da magana ka, amma ni abin da nake so ka fahimta a nan wurin shine ka gane cewa fa ba fa sanda ta yi nadaman ne fa ya bata kuɗi ba fa, ka gane fa, sanda ta karɓi kuɗin ne fa tukun ta yi nadaman fa.
Kaga ga wasu mutane kuma da yake ka ba su kyautan alewa sun zo suna rubutuwa wai kan wannan maganan ga kana da gaskiya wo. Wannan mutanen kuma kila alewa ka ba su, ka ba su wani.
Ba wani alewa, ba wani alewa. Wannan magana ne ai kai kana kaman ka zama kaman lauyanta, kaman ta hayarin naka ne.
To ka gan ko gashi yanzu nan waɗanda suka zo suka ce kai kuma kana da gaskiyan maganan, na ce kila ka ba su wani abu, ka ce ba haka ba ne. Ita dai kana son yadda kaman saboda kuɗi ne ta canja, ta doki wannan mataki janye wannan magana.
Sabida kuɗi ne, kowa ya sani ai.
A'a, ba
Tunda in ka ga magana ta na farko, ka zo ka ga na biyu, kuɗin nan fa ba fa aikowa ta yi ba fa, da kanta ta zo ta yi magana, da ta yi magana tana dariya tana neman afuwa, ta karɓi miliyan 1. To ka gani? Kaga wannan ya nuna maka cewa maganan da ya faɗa akwai gaskiya a ciki.
To wannan jaruman, wannan kuɗin ki raba ki kawo ma Malam Ibrahim Audi rabi, ya sai ku zaman lafiya, domin shi batun kuɗin da kike karbin nan ya sa ido kan kuɗin sosai.
A'a, ni ma ina daga cikin mata addu'a in dai har kuɗin ma sun sa ta shiryu. Ni fa ba wai ma na ce tana maganganunta ne kawai, ni na ce mata suna da matsala. Amma ni ban yi accusing ɗinta da wani abu ba, maganganun da ta yi ne wanda duniya suka gani, kuma aka bata kuɗi ta zo ta janye. To idan ma kuɗin ne suka sa ta janye, wannan babu wani matsala a ciki.
Kowane ɗan adam ana masa fatan shiriya da kyakkyawan ƙarshe.
A ni dai gaskiya yadda kake word abin nan, kana bari yana sound kamar saboda kuɗin nan ne. To wurin kuma nake ce baka da tabbas, sai sa kaka saya da ƙarfi haka kana cewa kamar saboda kuɗin ta wannan maganan nan. Tunanin ka yi baka haka nan. Yau kila da muke maganan ga, an muka je muka ji bakin Naziru Sarkin Waƙa, zai ce ya yi mata alkhairi ne, ba domin wani abu ba ne. To wannan ya za ka yi da wannan maganan da ka saya kai?
Eh, maganar da na faɗa ai na ce maka mu 'yan adam muna amfani da zahiri ne, abin da ya bayyana mana a zahiri da shi za mu yi aiki. Na farko shine kalamanta da ta yi na farko fa ba yabo ta yi ba fa, zagi ta yi.
Which
Da ya fito sai ya zo ya yi magana na biyu, ya ce ya mata kyauta. Da yi kyauta, aka zo karɓan kyauta, shine sai aka yi yabo, aka karɓi miliyan 1. Ya kamata ka gane storin fa.
Na ga fahimce ka.
To, amma ni fa ba wai ni ma na ce ma 100% sabida kuɗi ba ne, amma kuɗi dai ya taka rawa a cikin wannan al'amari ɗin.
Ga wani ya rubuto comment to Kibla FM, sunan shi wato Osman, brother Osman Ahmed. Wai gaskiya ne saboda kuɗi ne ta wato janye. To don wa kai yanzu tunanin ka ba baka haka nan ne, ko dai ka yi magana da ita ko da wato Naziru Sarkin Waƙa ka samu wannan information da? Domin inda a ron shi kuma magana ya support magana ka saboda kuɗi ne, shi kuma yanda ya fahimce kenan. Muna respect nashi opinion, amma ni dai I'm not convinced. I'm not convinced.
To yanzu Broda Fuad, sai an ce maka an yi hira da ita kafin ka yadda duk bayanin nan da na maka har yanzu baka fahimta ba, sai an yi hira da ita?
Ah, don bayanin da kai.
Naziru Sarkin Waƙa ya saba kyauta wa mutane da yawa.
Haka nan ne.
Da wanda ya cancanta ya zaga, har wanda ya zage shi, ai na baka misali. Amma ita magananta na farko ne fa, ina so ka je ka yi review din magananta ne da ta yi na farko akan Naziru Sarkin Waƙa da kuma magananta da ta zo da ta yi na biyu.
Muhammadu Ibrahim wai a yi mata fatan alkhairi. Ka gani? Wai ka yi
Muna mata fatan alheri, ai na ce maka duka mu muna so idan kuɗin ne ma ya sa ta shiryu mu alhamdulillah ai. Amma dai na ce maka kuɗi ya taka rawa a kai, kuma kai ma ka yadda.
A ni ban yadda Ni ban yadda ba.
Kai ma ka yadda. Kai ma ka yadda.
A'a, ban yadda ba.
Kai a'a, baka yadda cewa kuɗi yana taka rawa a cikin al'amura ba?
Yana ji, amma shaida hujja da zai barin in yadda kamar kuɗin yayi wannan aikin. Ba ka kawo wannan hujja ba.
Ok, yanzu shi mutanen da suke faɗa maka cewa duk sabida kuɗi, sabida kuɗi, duk baka yadda da su ba?
A dukansu sun kawo hujja ne ko dai ra'ayinsu suke bayarwa?
Yanzu hujjan da na baka na ce ta yi magana na ta zo ta janye ta ce a gafarce ta, duk ba hujja ba ne?
A wannan mutum na yayi nadama ba hujja ne da ke nuna cewa saboda kuɗi ba ne. Wannan ba hujja ba ne.
To yanzu yawa, alhamdulillahi. Broda Fuad, na maka misali, na ce maka ni ne na zo ina zagin ka. Da na zage ka sai ka ɗauki ₦10 ka bani. Da ka bani ₦10, na ce maka da kai mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba, baka kyauta, baka taimako, sai ka ban ₦10. Sai na dawo na goge maganar nan na ce a ai da Broda Fuad ban fahimce ka ba ne, mutumin kirki ne da sauransu. Dan Allah mutane masu hankali nake magana, me za su ce ni me ya zama? Kuma da ka ban ₦10 nan fa ba ka bani a bayan ƙofa ba ne, a cikin duniya ka fito ka ce ga ₦10 a kai mun.
A zai yiwuwa, zai yi kuma wasu sun yi bata, sun bata ni sun baka. She ka gane sun yi wani maganin da yake ba haka ba ne, amma cikin ilimin ka she ka gane, ka janye ka ce kai wani mutumin kirki ne, wani yana da alkhairi. Zai yi ta gane ne wasu sun bata wrong information. Yana yiwuwa haka nan, an sha yi.
To an sha yi, ni ina support da haka. Ni dai abin da nake fata shine Naziru Sarkin Waƙa irin wayannan din ya ci gaba da taimaka musu sai ya zama hanyar shiryuwansu. Shikenan, alhamdulillah. An gode haka ma ya samu.
Ai kun ga wannan wato danwa Malam Ibrahim wato Audi yana so ya masa ya ce saboda kuɗi na ma bai da hujja. Wannan bawun Allah nan kamar da na ga maka, ni a gani na kila an bata wrong information. She ta yi aiki da wannan information na. Daga baya ta gan kamar kai ta samu wato better information, she ta janye.
Ga wani ya rubuta wani comment nan, shi kuma saƙon shi ya ce wai yes, amma wai dai haka ya nuna ashe kuɗi ne. Wai shi kuma Yakubu Ibrahim, shi kuma ya rayu da kai, wai based on information nan shi ya nuna kaman kuɗi ne.
Broda Fuad, barin ma wani tambaya: da miliyan 1 da miliyan 2, wanne ya fi yawa ne?
Ni kuma kana ji, waɗanda suke supporting ka suke rubuto wanda maganganun ga ina
Broda Fuad, ba na amsa na: da miliyan 1 da miliyan 2, wanne ya fi wani yawa?
A'a, waɗanda suke matun suna supporting ka, wai batun kuɗi ta
Ka bani amsa kafin akwai tambayan da dan ma ne. Da miliyan 1 da miliyan 2, wanne ya fi yawa ne?
Zan baka amsa, amma waɗanda suke rubutuwa suke supporting ga, kila ka je kai kuma bayan ƙofa kun yi wani abu, ban sani ba. Kula kun wani abu da suka zo suna baka wannan supporting, ban sani ba.
To irin abin da muka yi da su shine ita wannan yarinya ta yi da Naziru Sarkin Waka.
Me ta yi?
Abin da muka yi da masu mun comment yanzu.
Asa ka amince kamar ka ba su alewa ne su zo su maka wanda talla su ce ka make good point.
Abinda in dai abinda na ba su suke mun comment ne, to abinda kuma ita ma suka yi da Naziru kenan kafin nan ya faru. Ka bani ansa na nace ma da miliyan 1 da miliyan 2, wanne ya fi yawa?
Miliyan 2 da 1?
Eh, wanne ya fi yawa?
A biyu ya fi yawa.
Yawa, to ai Naziru ya yi kyauta guda biyu ne, ɗaya ya ba da miliyan 1, ɗaya ya ba da miliyan 2. Shin wannan baba mama na fim ɗin da aka bata miliyan 2 ta zo ta janye magananta na 2,000 da ake bata da 5,000?
Da ni za ka tambaya wannan?
Eh, kai nake tambaya.
Me yasa?
Ka bani amsa kafin in baka amsan ka kai.
A shi ya ga dama ba wanda yake so ya ba kuɗin.
Shine na ce maka ta zo ta janye magananta na cewa 2,000 ake bata 5,000?
A ai wato matsayinta.
Eh, kawai a'a, ta janye ko bata janye ba, ka ce min eh ta janye, a'a bata janye ba.
A zan baka, kaga matsayinta wato da yake ta manyanta. An wani abu ma ne an samu ma bakin zarin, ai ba za zo da ta da gaggawa a kuma kawo ta kan radio wata ta janye ki ce ki kaza. No, za su samu wani anya mai kyau ne su sanar da jama'a.
Eh, to dai zuwa yanzu abin da nake so sani shine ta janye ko bata janye ba? Eh, ka ce eh zuwa yanzu bata janye ba, hala nan gaba za ta iya janyewa.
A ba zan yan gane wannan ba, don kila ta janye a bayan ƙofa, fili ne ba a maganan bai fito ba.
To bar bayan ƙofa, a fili kai ka sani, a fili ka san ta janye ko bata janye ba?
Gaskiya ban ji janyewanta ba, ban ji ba.
Yawa, to ka ga maganan ita da bata janye ba ya nuna cewa tana kan gaskiya, magana da ta faɗa gaskiya ne, babu wani munamuna ba almundahana magananta. Tunda dai kaga miliyan 2 da aka bata ya fi miliyan 1.
Eh.
To ya kamata Broda Fuad ka gane cewa wayannan maganganu da ake faɗa abu ne a zahiri, ba wani ne abu a dunkule ba.
Ai sai sa nake maka kai magananka da ka faɗin ka make good points wasu bangarori, amma wani lokacin kuma kana hada sikiri ne da gishiri wuri ɗaya. Shi ne matsalanka. Ka zo ka ce wai wato jaruma mace wanda yake budurwa da wanda yake tsohuwa ya kamata rayuwarsu ana gan adadin kashe kuɗin da suke kashewa ɗaya, yanda suke kashe kuɗi ya zama ɗaya, wayan su wanga ta riƙa babban karaman ita yariyan ta riƙa babban waya yana nuna kamar tana lalata ne, domin inda kuɗi take samu cikin wannan aikinta, me yasa tsohuwan ita kuma ba ta riƙa wannan manyan wayan? Duk ka faɗi kuma na bubbuge wannan maganan. Ka janye.
Baka bubbuge ba, baka bubbuge ba. Ni na baka tambayan wanda ka gagara amsa mun. Na ce maka Rahama Sadau za a iya ɗaukan 2,000 a bata, ka ce ba zai yiwu ba. An ɗauka kuma an ba ma tsohuwa. Kai kanka ka san bara ba ma Rahama Sadau 2,000 a fim ba, kai ka sani.
Danwa gashi nan, wato cikin minti 10 da ya saura munan ga phone lines in Cable FM yana na buɗe. In wani kira ɗaya ɗaya da zai kira ya zo ya jijjiga mini Malam Ibrahim Audi, kila mun kuma mun duba bayan ƙofar nan mu bashi wani abu.
Kai ma baka jijjiga ni ba balle wani kira. Kai ma na jijjiga ka tunda an sa ni ka gagara bani.
Kana ji?
Na ce maka da a ba wa Rahama Sadau 2,000, ka ce ba zai yiwu ba.
A'a, ai ni yanzu nan duniya kowa an ka ce in bada misali na bayar, na ce kai ka bada misali ka kasa.
Na baka misali, na baka misali, na ce maka.
Ni na ce ina neman, na kira maka sunan example, wani young actress wanda take sada sarwa, tana ciniki kan social media. Ka je Instagram ka ganta tana sada makeups, ka je kan wato Twitter tana wurin tana sada makeups. Ka ce wa?
Wannan is the first, wannan abin da nake so ka fahimta, na gaya maka maganan kuɗin da ake ba su basic. Mun yi magana akan kuɗi, ka ce mun ba zai yiwu ba.
A'a, ni na baka wannan example, sai na ce kai kuma ka kira mini wani tsohuwan da ke cikin fina-finai da ita kuma tana yin wannan abin nan kan social media. Ka kasa. Kowa duniya shaida ka kasa.
Ni na gaya maka, Brother Fuad, na baka misali.
Kira ɗaya.
Na baka misali, na ce maka Saratu Gidado.
Me take sayarwa? Me take sayarwa kan platform?
Tana platform na social media.
Me take sayarwa?
Abin da ka gaya mun cewa ka san menene abin da nake so ka gane a nan wurin, kana so ka haɗa abubuwa guda biyu.
Hajiya Sarata, a Saratu Gidado wato wonderful actress ne, very strong, very talented, no doubt. Amma ni ban taba maganan kanga, sabo magana ne, ban taba ganta tana sayar da wani makeups ko wani wato beauty supplies kan social media ba. Ni ban taba ji ba, shi yasa ban san da ka wannan magana ba. Na'am.
Abin da nake so ka gane shine, Brother Fuad, wayannan da kake maganan su na 'yan mata, 'yan matan nan, na baka hujjoji bila adadin a game da abun da suke faruwa da su.
Hujjan da ka barin Ban fahimce ba.
hujja abin da nake fahimta. Na ce maka kuɗin nan da ake baka, mu ajiye maganan wancan abun, is misali ne wanda kaman kana yi ne sama da ƙasa ba za su haɗu ba. Misali ga wanda aka yi na zahiri. Yarinyar matan nan, maman nan ta faɗa abin da ake biyanta. Sai na ce maka ita wannan
matan, ban karyata bauyan Allah tsohuwan ba, ban karyata ba. Amma ina so ina faɗi maka, kar ka doki wannan magana kawai ka judge wato jaruman Kannywood nan duka, kana duban su, in suka nuna alama suna da manyan waya sai kana musu wani duba kamar suna wani abin banza, suna wani lalata.
ce maka
In suka riƙa wani manyan mota kana musu wannan duba. Domin me? A ganin ka, in dai fim suke yi, me yasa tsohuwan nan kuma da take wannan fim ba ta da wannan motan nan? Me yasa tsohuwan nan ba ta da wannan babban wayan nan? Shi nake gaya maka kaman bayan fimin nan, tsofaffin da yawan su ba su wani aiki da suke yi on the side, suna zuwa gida ne. Wa'anga kuma young actresses suna sayar da makeups, suna sayar da zanuwa da sauransu. Ba ka compare kawai, just admit ka lose.
Na yadda da maganan ka. Ai ban ce ban yadda da wannan point ɗin kan ba, na yadda da wannan point ɗin ka. Shine na ce maka to mu dawo ainihin basic primary assignment nasu, shine fim ɗin nan dai. Kuɗin da ake biyan su na wannan aikin su da suke yi ɗaya ne? Ai ba ɗaya ba ne.
I don't know. I don't know. Ni ban gane domin I don't ban read contract su ba. Ban read contract.
Na gaya maka.
Ah, so,
gashi nan na gaya maka, mama ta faɗi nawa ake bata, 2,000, 5,000.
Amma mama ita ɗaya ke na, that's one person. Akwai thousands of them. Mutum ɗaya ta yi maganan nan, shi yasa bayan doki wannan magana in ce saboda ta faɗi haka ne, haka ne ake treat all of them.
To, da ta fita, da na ce maka da ta faɗa, ta zo ta janye maganganunta.
I don't know. Na ce kila bayan ƙofa ta janye a fili da
Ai ba bayan ƙofa ba, ko cikin rami ne bata shiga ta janye magananta ba.
Shi yasa bi ma'ana tunda maman ita mutum ya mace ɗaya ta yi maganan haka, the whole Kannywood lamarin yake.
Ba the whole Kannywood haka ba ne, amma ai kai da bakinka ka faɗa ka ce akwai waɗanda ma ba su yi magana ba, kamar Adam A Zango ban ga yi magana ba. Akwai manyan mutanen da ba su fito sun yi magana ba, amma akwai waɗanda sun yi magana, kuma especially mata sun fi magana a kai. Wasu kuma su ba su yi magana da kansu ba, sun turo ne aka yi magana. Kamar Naziru da kake cewa baya shiga fim, kuma yanzu Labari na, kana ganin series film na Labari na, Naziru Sarkin Waƙa yana ciki.
Ban ce bai shiga fim ba, ban faɗi haka ba.
Yawa.
Na ce bai da deep connection, yana da wato indirect connection. Wani lokaci ya bayyana, wani lokaci ya yi amfani da wakan shi. Shi yasa either way yana samun amfani ciki, shi kuma suna samun amfani wurin shi, suna
Yawa, in ka san Aminu Saira, Aminu Saira director ne, babban director ne, dan uwan Naziru ne. Dan uwansa ne na jini.
Kuma Naziru na da alaka da masu fim sosai a ciki.
Bari ga maka wani magana, kaka get it wrong. Naziru Sarkin Waka, dun adili ko at least kowa akwai wasu adilan kuma they can get it wrong. Amma ni personally, da na duba maganan da ya yi, na ji maganan da ya yi, ya yi shi da zuciya, ban samani ya yi niyya ya taba mutuncin Kannywood duka gaba dai ba, ba niyan shi kenan da na gani ba. Abin da ya samu wannan bauyan Allah ya fitine shi, ya dame shi. Sannan kuma wani abin kila abin da yake ji cikin kaɗan, rubabbun kwai shi yake magana kan sunna. Amma dai generalization, ban gan da ya generalize ba, to be honest with you. Shi yasa abin da ya faɗi nan bai generalize ba, kuma ya yi magana ne with a hope kaman an gyara.
A gyara.
Ka gane?
Eh, a gyara.
That's what na understand shi. Kuma very kind person ne. Daga baya kuma ya zo ya clarify maganar shi, ya ba waɗanda yake sun fahimce shi wrongly, ya ba su haƙuri. Kaga wannan yana go to show maka kaman mutumin kirki ne da bai da wani negative intention. Amma shi kuma da ya zo janye wannan magana ya gyara nan, zaka ce mai an ba shi kuɗi shi kuma ne ko? Don wancan na ka ce saboda kuɗi ta janye, shi kuma saboda kuɗi ya janye kuriya.
In ka kalli maganan da Naziru ya yi,
Na kama ka, na'am.
Ba maganan janye maganansa ba, ba maganansa ɗaya da ya janye a ciki, ya dai
clarify, ya gyara wani wasu.
Ya yawwa, ya dai ka ce ya gyara, amma Naziru bai janye maganansa ko ɗaya da ya a cikin wancan na farko ba.
To da ya zo
Ya zo dai ya ce wayanda suka ransu ya ɓaci, wanda ransu ya ɓaci su yi haƙuri. Wanda ransu ya ɓaci ne ce su yi haƙuri.
Ni na kawo maka wannan misali ne domin kara bubbuge magana da kai farko ka ce ban yaron na saboda kuɗi ne kawai ta yi wannan janyewa.
Mai Brother Fuad, maganar Naziru da ya na farko da na biyu suna kan duniya yanzu, kowa yanzu in kana son gani da ka iya, in kana so ka buga ma za ka buga kowa ji.
Kibla FM muna da shi nan, muna da shi, shi yasa
Maganar da wancan baiwan Allah ta yi na maman nan da na yarinyan duka suna nan yanzu, da ka iya buga suka ji.
A'a, ai ban da wato challenge kan wannan magana Naziru Sarkin Waka.
To Naziru Sarkin Waka maganarsa dama ya yi ne ba wai da nufin wani abu ba, maganan maman nan ne bai ji daɗi ba, kuma abun ya daɗe yana ci masa tuwo a ƙwarya na a samu gyara. Ai ba Naziru ne ya fara yin magana akan wannan abun ba, shi dai nashi ne kawai ya zo akan gaba, amma ba wai shi kaɗai ya fara ba. Amma idan maganar Naziru dai kawo gyara, ai mu muna fata Allah Ubangiji ya sa irin su Nazirun su dinga maganganu a samu gyara akan wannan al'amari. Abu ne mai kyau.
To ka ga Naziru Sarkin Waka bai taba industry nan baki dai ba, bai ce duka su ba ne. Amma kai ka zo kai wani magana ka ce batun shanin wayan nau wanga kaga wuri da gaskiya.
Ni a cikin magana na ina ne na ce maka duka?
A'a.
Ni ma ban ce maka duka ba.
Ka tura wuyanka zaka shiga ko wannan ƙofa, na jawo ka na ce komo nan, zaka shiga ƙofar nan ne.
Ban ce maka duka ba. Ai maganan da ake duk inda ka samu mutane ba za ka yi generalizing din su ka ce duka ba, amma za a iya ce majority ko minority, mafiya yawa.
Amma ka tuna za ka yi wani magana ka ce wai kaga wato budurwa tana aiki a fina-finai, ga tsohuwa kuma tana nan, amma sai ka gan budurwan kuɗin da take kashewa, wayanta da sauransu, inda me yasa wanga inda aiki nan ne, me yasa ka fari wannan na buge wannan
magana? Na faɗi wannan maganan. Amma na faɗi wannan maganan domin na yi magana ne akan game da maganan da baba ta yi na kuɗin da ake biyan ta.
Amma da na buge wannan magana ka janye, ka janye.
Wancan magana to ni magana na baka janye ba, maganan da na yi cewa ana biyan mama 2,000, ana ba wa Rahama Sadau 2,000, kai ma ai ka janye wancan maganan, ka ce ba dai yiwu ba.
A'a, a'a, ban janye ba, ka ga dalili, kana ji?
Ina ji.
Akwai wani lokaci na nan ba kowane actor ko actress take aiki ko yake aiki cikin film domin kuɗin da ake bashi per se ba. Akwai wasu na nan, zan gaya maka ka gane, wasu na nan suna bayyana cikin wato wani movie ne domin su build a name for themselves. Wannan sunan nan sai su je su soma kasuwanci kuma gefe. Wasu na nan ko da kyauta ne suna su zo su bayyana cikin movie. Ka san wannan? Ko kyauta ma ne zai yi, yana faruwa all the time.
Akwai, akwai, akwai sosai, akwai, akwai.
To inda wannan kuma, then what are you going to say about that? Me za ka ga batun wannan?
Ga wani bawan Allah nan ganga.
Wannan fa, Brother Fuad, ka sake shiga wani layi daban. Abu mai yi da kyauta is a different case da kuma wanda yake yin wannan ya ɗauke shi a sana'a ne domin a biya shi.
Zebra Sendo ya throw wani stars towards Kibla FM on Facebook portion of the streaming. Thank you, my brother. Ko sister ne, appreciate it. Danwa, gashi nan duniya ana rubutuwa wai na gama da kai, na jijjiga ka. Ka yi haƙuri, kai da kanka da ka ce wai next time ka zo da wasu sunaye, next time muka zo muna magana.
Na janye wancan magana nan fa, na janye ta, na janye.
Sai sa yanzu ga ka gani ya ce wa next time ya zo fa da sunaye, amma kun gan saboda wutan Kibla FM ya janye tun wannan next time.
Yanzu, Brother Fuad, ka duba ka gani.
Na'am.
Abin da ake rubuta maka, an gaya maka yarinyar nan sabida me ta janye kalamanta? Sabida kuɗi miliyan 1.
A'a, gashi nan kai yanzu gawo, kai yanzu nan ka yi magana da na jijjiga ka, ka samu da right information, ka janye yayi, ka janye. Ita kuma tana da right ta janye maganarta.
To ba damuwa, ita ma maybe hala miliyan 1 ne ya jijjiga ta, sai ta janye kalamanta.
Ah, baka da hujja, baka da hujja, kana di ƙoƙari ne ka bari haka ba
To shi babu damuwa, Brother Fuad. Ai kuɗi, kai ka faɗa, kuɗi suna canja mutum daga fari ya koma baki.
Eh, wannan gaskiya ne, kuɗi na ya change mutum, amma in this case ya kamata mu mata kyakkyawan alkhairi, kaman fahimta ko zato kaman tana yin shi ne domin ta gane kuskurinta ta janye. Ka ga mutum kai fushi, kana wani magana wani lokaci da gaggawa, kana ka yi maganan da yake hushin ke sa ka yi, amma ka gane kuma kana ka janye, ka ce gaskiya ka yi kuskure, ka janye. In mai shi kuma da ka janye kuma in ya maka wani alhairi ta wannan lokacin nan ne, bai nuna cewa kamar saboda kuɗin nan ne ka zo kai wannan janyewan ba. Gaskiya.
Gaskiya na gane magananta na farko kan ka duba za ka ga tana yi da fushi ne. Magananta na biyu kuma za ka ga tana yi tana murmushi, tana dariya. To ina ganin na farkon ta yi a cikin fushi ne, da ta zo ta yi nazari ta gane ta yi kuskure. Na biyun kuma sai ta zo ta janye magananta. To Allah Ubangiji ya sa da gaske har zuciyanta kuma ta janyen ne, kuma Allah Ubangiji ya shirye mu gaba ɗaya da duk masu harkan fim gaba ɗaya.
Awesome, awesome. Dan wa Brother Ibrahim, muna maka godiya da ka zo ka join mun Cable FM. Wayanda kuka saurara wannan shiri kuma muna muku godiya. Suna na Fuad Umar, website na Cable FM shine www.cablefm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu kala-kala, ko kuma nambobi mu da ake daukawa kira duk lokacin da muke shirye. Mutum kana wani contribution, you welcome to call in, an baka dama ka be a part of it. Again, website mu www.cablefm.com. Sunayen nan ka next time na ka zo da su, ban baka pass ba, dole ne ka zo da su. Until then, muna hope dukan ku have a good night. Na ce muku peace from Cable FM.